بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tare da dukkan girmamawa ga duk waɗanda ya kamata a girmama su a wannan majalisi, amma musamman shi malamin da yake gabatar da tafsiri a wannan majalisi, jama'ar musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya muka haɗu da a Sheikh Alprof Mansur Isa Yalwa a wajen tafsirin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, sai yake cewa yau zai rufe tafsirinsa, don haka zai so na halarci wannan majalisi na rufewa. Na ce insha Allahu tabaraka wa ta'ala zan yi ƙoƙari na halarta bayan tarawi ko sai ce a bayan la'asar, ai saboda zai yi tafiya mubasharatan bayan an rufe, shine a daidai wannan lokaci. To alal hakika ba zan tsawaita magana ba, zan yi kalmomi guda biyu. Kalma ta farko, jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan baiwar da ya yi mana da irin su Profesa Mansur Isa Yalwa. Allah ya ƙara musu baiwa da albarka a rayuwa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara fito da wannan baiwa ta hanyar cira shi. Yanzu Allah ya cira shi, ya ɗaukaka shi, ya zama international scholar. Zai je ya gabatar da international tafsir. Ya zama abin alfahari gare mu a Bauchi, abin alfahari a gare mu a Najeriya. Amma wannan ƙari ne akan dama irin wannan internationalization da Allah ya yi masa. Allah ya fara internationalizing ɗinsa lokacin da ya kai shi musabakar Alƙur'ani, ya wakilci Najeriya a musabakar Alƙur'ani a Makkatul Mukarrama, Mahbadul Wahayi, inda aka fara saukar da Alƙur'ani, aka saukar da Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ya je ya karanta Alƙur'ani mai girma. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya ci gaba da fa'idantar da duniya baki ɗaya. Kun ga yanzu abin ya wuce fa'idantar da jihar Bauchi ko fa'idantar da arewacin Najeriya ko fa'idantar da al'ummar da take magana da harshen Hausa. A'a, zai fa'idantar da duniya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma iliminsa albarka, ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Magana ta ta biyu zan ɗora, zan gina ne akan maganar da shi malaminmu Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemu ya yi na cewa ya yi farin ciki yadda ya ga dandazon matasa a cikin masallacin nan. Babu wanda wannan ba zai faranta masa rai ba. To akan wannan nake so na gina magana ta da nake so na yi. Muna ganin yadda wato misali matasa suka rufo, suka fuskanto zuwa ga addini da kuma ilimin addini musamman. Iyaye daga cikin iyayen ƙasa da ya gabatar da jawabi a nan ya yi bayanin irin yadda aka samu ci gaba akan harkar ilimin Alƙur'ani mai girma. Lokacin da muke yara ƙanana, in ana tafsiri yawanci za ka samu tsofi ne a cikin masallatai. Mu matasa ba ruwanmu, sai dai mu jira lokacin tashe mu je mu riƙa yin tashe, mu rinka kiɗan gwauro. Amma yanzu masallaci za ka ga ya cika dankam da matasa. To musamman matasa ɗaliban ilimi, ina so na yi kira cewa matasa da suke kan harka ta ilimi, ɗaliban ilimi, ku yi koyi da irin ɗabi'un Profesa Mansur Isa Yalwa. Wato ku sa ilimi kawai a gabanku, Kar ku sa hayaniya a rayuwarku, ku sa ilimi a gabanku. Duk wanda ike bibiyan majalisosi na Profesa Mansur Isa Yalwa zai ga babu abin da isa a gaba in ban da zuba ilimi da gabatar da ilimi. Baya shiga hayaniya, ina fata ana fahimta. Baya jawo kace nace a cikin karatunsa. Shiryar da al'umma da faɗakar da al'umma da nasiha ga al'umma, abin da isa a gaba kenan. Ina kira matasa, domin yanzu wani abin da wato muka ga yake tasowa shine wato ɗabi'antuwa da wato ɗabi'a ta jidali a ilimi. Ilimi ya zama ana yin sa saboda jidali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wannan ilimin, cewa duk wanda ya yi ilimi kawai don ya zo ya rinka jidali da wato ainihin misali malamai, to wannan ba a son wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. Mu tarbiyyantu, abin da ike ado na ilimi shine tarbiyya. Wato ya zan ilimi ya samu ado da tarbiyya, shine wazan ana aiki da ilimin kuma ana tarbiyyantuwa da tarbiyya ta Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. Wannan su ne iyakan kalmomin da zan yi. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. شيخنا كيف؟ إن شاء الله. حياكم الله. الحمد لله. ما شاء الله. بارك الله فيكم. الحمد لله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم ارزقنا علم القرآن. اللهم ارزقنا علم القرآن. اللهم ارزقنا فهم القرآن. اللهم ارزقنا التدبر في القرآن. اللهم ارزقنا العمل بأحكام القرآن. اللهم بارك لنا في القرآن. اللهم بارك لنا في آياته، وبارك لنا في أحكامه، وبارك لنا في تدبره. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في وطننا هذا خاصة وسائر أوطان المسلمين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نسألك عملا صالحا متقبلا. اللهم وفقنا للعمل بما في كتابك والتمسك بما في سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الخير ونعوذ بك من الشر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.